Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa a cikin wani sabon shiri na Magada Annabawa. Shirin Magada Annabawa shiri ne da ke tattaunawa da manya-manyan maluman ƙasar nan domin jin tarihinsu da kuma yadda suka rayu da gwagwarmayarsu har suka kawo zuwa wannan lokaci, wadda muke tattaunawa, muke bibiyansu gidajensu ko ofisoshinsu a wasu lokuta ko kuma masallatansu a wasu yanayin. Muke tattaunawa da su domin ku ku ji ku amfana, musamman matasa maza da mata su ji irin gwagwarmayar da maluman nan suka yi har suka kai irin wannan matsayi da suke kai a wannan lokaci. Kamar yadda dai masu bibiyanmu idan suna tare da mu, ga wanda suka bibiye mu kusan mako na uku kenan muna tattaunawa da babban shehin malamin nan wadda asalinsa jihar Kano ne, unguwarsu kamar yadda ya faɗi Zaitawa, amma dai an fi saninsa da Sheikh Malam Abba Koki, wadda da shi ne muke tattaunawa kusan tsawon makonni uku, wadda yau ma insha Allahu ya sake ba mu dama kuma mun zo mun same shi, za mu ci gaba da tattaunawar mu domin dai mu ji irin gwagwarmayar da malam ya sha har zuwa wannan lokaci. Akramakallah.
Assalamu
alaikum. Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallahu, a wancan mako ko in ce kusan makonni biyu muna ta tattaunawa a farkon yanayin rayuwa da gida da zuri'a da karatuttuka da aka yi da kuma abokan karatu. To ina ga a cikin kamar 'yan daƙiƙa guda ko za a iya jero mana yawan malaman da aka yi karatu a gabansu, duk da dai an ɗan faffaɗa amma ba a jere ba. To ko za a iya tunawa da su a karmakalla?
To za a iya tunawa da wasu.
Haka lalle kan, saboda tsawon lokaci. Haka.
Musamman waɗanda muka fara na Alkur'ani.
Haka.
Ita ce wato ni ba makaranta ɗaya na tsaya ba.
to
Na farko akwai Malam Sharif Bala Zaitawa.
haka. Haka.
Shi ma akwai rubutun Ƙur'aninsa sananne ne. To tun da nan Zaitawa muke mun na fara karatun Ƙur'ani a wurin shi.
Haka.
To daga baya kuma na koma makarantar Malam ainihi Abdullahi, wanda ainihi wato da shi da wani malam ɗan tsoho a Daurawa su kuma.
Haka.
To a nan suke. Na kuma ci gaba da karatun Alkur'ani a nan.
Na'am.
To ƙarshe kuma daga baya mahaifina ya ga bari ya mai da ni ainihi ce ɗiyar guda. Sai da akwai malaminsa shi kuma Malam Ahmadu ce ɗiyar guda.
To.
Ainihi wato zai da aka shi ɗansa yana karantar da Alkur'ani, shine ake kiransa Malam Ɗan Azumi. To a nan na sauka Alkur'ani da ci gaba da duk abin da zan yi na Alkur'ani a wurinsu. Sa'annan kuma ainihi ya zamanto na yi karatun littafi shi kuma wajen Malam Ahmadu ce ɗiyar guda, yana zama ya karantar da mu haka da daddare.
Haka.
To haka wannan shine a ɓangaren karatun Alkur'ani.
Haka.
To kuma ɓangaren abin da ya shafi karatun addini, kamar yacce na gaya ma na ambata maka wasu irin su Dr. Ahmad Bamba, irin su Malam Abubakar Jibril, irin su ainihi Dr.
Haka.
ainihi Ɗahir Mai Gari.
Haka.
Ainihi sannan akwai wani wanda yake shi kuma wa ne a wajenmu.
Na'am.
Kuma ainihi waton malami ne kusa da mu yake, Malam Rabi.
Haka.
Ƙani ne ga shi wannan malam ainihi Alhaji Kabiru Sharubutu ɗin. Shi har yau yana da rai, amma shi Malam Rabi'in ya rasu.
Allah ji kansa.
To shi Malam Rabi'in nan Allah ya ba shi jimirin Karantarwa. Sai da kamar matashi ne, kuma mutane ganin sa ma suke kamar wani matan ba wani mai cikakken abu ba. Ba za ka ce ba mai nutsuwa ba, amma kan ɗabi'unsa suna ganin kamar ma me za a iya ɗauka. To amma shi ko mutum ne na malamai, ije can ije nan. To duk mu shi tun da irin su ma'ana, irin su waye, irin su ƙawa'idi, irin wa'annan tafan na farko duk a wurin shi muka zauna muka yi na yi karatu da shi.
Ikon Allah.
Sai da shi kuma burgewar mu sai da na girma nake ta ganewa. Wannan abun da muke gani sai a ga kamar gidadancin shi, shi duk wani abun da ya karanta to shi aiki yake da shi.
Allahu akbar.
Malam Rabi har ya koma ga Allah ba a cin abinci shi kadai. In zai ci abinci sai ya kira wani ce zo mu ci. To kuma shi daga ɗabi'arsa in ya ga gyara ba zai bari ba. Misali abu mai sauƙi, akwai wanda zai nemo in ya rasa sai ya nemo ko irin gardi. Ka san garda na da in suka zo sai su kamfaci loma katuwa.
To haka.
Gardi da ya kamfata wata loma ya ce tsaya, ya ce ajiye, ajiye, ce raba biyu, raba, ce kamar ba mumini ba ci bana. Kai rabi ya ishe ka.
Allahu akbar.
To kaga to irin su duk gaskiya mun yi abun nan. Akwai Malam Habu Dandan, akwai Malam Mansur, duk waɗanda suna ainihi watan Madabo. To duk waɗannan su ma na yi karatuttuka ainihi watan a wurinsu. To kuma akwai waɗanda za zama kamar akran ne ma, amma ne karatu a wurinsu, kamar Malam Ibrahim Abdulkadir. Malam Ibrahim Abdulkadir muna karatu da shi wajen Dr. Dahir Mai Gari, kuma amma da na gani yana da a haske a wajen nahawu, na je na yi karatun nahawu wajen Malam Ibrahim ainihi Abdulkadir.
Shi ma. Na'am. Wayannan su aka iya tunawa?
Na iya tuna su Sheikh Aminu Dini. Shi kuma shi Malam Aminu Dini a lokacin na akwai muƙaninsa Muhammad Sunusi, ya fi mu ido, sai da haka shi ma ina muna karatu a wurin shi, musamman tajawidi wajen ya gyara mana kira'a. Muhammad Aini.
Allahu Na'am.
To da sauran dai gaskiya waɗansu ba zan iya da gaggawa yanzu ba zan iya tuna na baya ba sosai.
tunawa ba.
Aini wayannan duka na yi karatu da su. Sannan kuma ni duk wani malami da muka haɗu in na ga abin da zan ƙara a wurin shi to zan tambaye shi ko kuma zan ce ganar da ni. Sai da haka zan yi ƙoƙarin wannan abun. Sai da haka shi yasa su ma duka wani lokacin duk sai in ɗauke su a malamai na ne don ina amfanuwa da su.
Alhamdulillah. To malam, kamar ni ɗin da kaina na taɓa na halarci wasu karatuttukan ka, musamman a can gidanka na Gwammaja da kake karantar da Riyadu Salihina duk Litinin a lokacin. Ina iya tunawa mukan je mu saurari wannan karatun bayan magariba zuwa isha'i. To ban sani ba akar makalla, akwai littattafai da yawa ne da ka karantar a irin wannan tsarin karantarwan, ko yanzu ma kuma an ci gaba ana yi, ko kuma dai daga wannan lokacin shikenan ba a ci gaba kuma shine na farko misali?
Wannan ba shine farko.
Na'am.
Waton karatuttuka gaskiya waton kusan su ne suka zo rayuwar.
Haka.
Mun kai lokacin da ya zamanto a mako ba ni da rana ɗaya ta kaina wacce ba na karantarwa magariba da isha'i. Ina karantarwa a Triumph, ina karantarwa a Koki, ina karantarwa a Kofar Mazugal, ina karantarwa a Gwangwazo, ina karantarwa a Kofar Nasarawa, ina karantarwa ainihi a nan wani gida a Murtela na baya-baya ne. To wayannan wuraren sai da ya kai mako duk magariba da isha'i zan je in karanta. Sai da haka wasu mastawa ɗinsu wa karantar da su ainihi abin da na fi mai da hankali kan aƙida. Wasu kamar irin su Triumph ainihi na karantar da su. Na fara ɗaukar littafin Dr. Ahmad Bamba shine na fara karantar da su ainihi wannan me yake da suna, akwai abin nan takawa me ya kira shi ne, akwai littafin da Ahmad Bamba yayi ainihi waton kan tauhidi, wanda shi ne ina jin ko masters da shi ko me da shi ainihi waton wanda shi dalilin karantarwa an samu rashin fahimta da Izala da kuma shi.
To
Suna ganin ma kamar ba Ahlus Sunna irin yan zafi.
A'a, to. Haka.
Saboda haka aini don haka sai na ce to gashi wanda ya rubuta wannan littafin, ya za ku ci ba da suna barin karantar da ku. Sai na zauna ina karantawa mako mako, bango to bango.
Allah.
Shi ma yana cewa Izala ba sa so. Na ce to ai kuma tushen Izala Triumph nan ne babban headquarter ko, to a nan nake karantar da littafin ka, za ka ce ba su kinka dan a samu daidaito a rage aini wato matsala.
Allahu akbar.
To An samu daidaito.
Kuma an samu ɗin. Alhamdulillah.
Sannan ita kuma Izala ba Malam Ɗahiru Mai Gari shine farko ya zo ya fara cewa ya kamata mu je mu taimaka ƙungiyar Izala.
Allah.
Sai da a lokacin akwai Malam Lawan Mai Turnuku, Shine Allah ya masa rahama rasu, shine shugaban majalisar malamai na Kano State. To kuma muna yi Kano da Jigawa lokacin duk abu ɗaya ne.
Haka.
To sai da haka sai ya zamanto cewar ainihi yana jin wasu wa'azuzzukan sai ya ga akwai kamar rauni. To sai ke cewar ya kamata a samu wanda za su je su taimaka. To sai zamanto sai ayyana mu mu uku muna karatu. Da Malam Ibrahim Khalil, da Malam Ibrahim Abdulkadir, da ni. Sai ce lalle ku tafi ƙungiyar Izala ku je ku taimaka.
Allahu akbar, Allah.
Kai Malam Lawan kai ne kai kuma tunda duk almajiransa ne mu, kai Malam Lawan kai ne shugaban malamai, ka je ka shigar da su cikin malamanku, ka je a ci gaba da yi.
Allah.
To wannan da izo duka mun amsa kiran mun je. Sai da aka aini mun ci gaba da ƙoƙarin ba da gudunmuwa, wanda cikin ikon Allah ya zamanto shi Malam Ibrahim Khalil ba daɗewa ba sosai ce kai shi fa da ba yana ganin akwai abubuwa da yawa sun yawa, ba zai iya zama cikin gyaran nan, za a samu matsaloli. Sai da aka nace to ni aka ga umarni aka ba mu zan zauna.
Allahu akbar.
Na zauna. Shi ma Malam Ibrahim Abdulkadir shi gaskiya mun tafi da nisa, shi kuma da ya zo ya tafi Jami'atul Islamiyya ya samu karatu, shi kenan shi ma Ni kuma na zauna a ciki, ainihi muna ta wannan gwagwarmaya ta ainihi fita wa'azuzzuka abubuwa tun ina majalisar malamai ainihi ta babu wani makami, har aka zo aka ce to shi kenan in zo in riƙe mataimakin sakataren majalisar malamai.
Ya bar ƙasar.
Har ta kai dai Allah ya ji kan Sheikh Ismail Idris ya zamanto shi da kansa ya gane ni, kuma ya zamanto kamar ƙungiyar ma ina kallanta a hannuna. Musamman bayan an ware Kano da Jigawa, sai ya zamanto ya fi dogaruwa da ni, sai da yana dogaruwa da Malam Jafar ya tafi karatu. To sai da aka sai ya zamanto shi kuma Malam Jafar ya nuna mu cewar shi ne ya amincewa akan wannan abu. To cikin ikon Allah ya zamanto cewar mu muka riƙe ƙungiyar Izala, wa'azuzzuka da tsare-tsarenta da komai nata, har lokacin da ya zamanto an cire Abdulkarim Ɗayyab daga shugabanci. Bayan cire shi daga shugabanci, gaskiya ni ina cikin, ko kuma ce ni ne kusan jagoran cire shi, domin muna ga kamar ya saba da wani tsarin na wannan. To wannan kuma sai yasa shi Malam Ismail Idris Allah ya masa rahama ya zo ya sami Yusuf Abdullahi da Alhaji Ibrahim Bulbula da ainihi Musa wannan something wanda yake fage, Musa Fari, da ainihi Malam Abbas Hamid, ainihi Allah ya masa rahama limamin BUK, ya zo ya zauna yake cewa ya zo ne domina, saboda haka ni ike so in riƙe shugabancin Izala. Na ce mishi ba zan ba, sai da na jagoranci cire wani. To idan kuka naɗa ni, to kun sunnanta mummunar sunna, kowa zai tunani bari ya cire wani ko da dalili ko babu dan zai zama To ba zan yi ba.
Dan a bashi. Allahu akbar.
So da aka ce to shi kenan. Yace shi yana son shugabancin, a lokacin ya fara ayyana shi yana son shugabanci a ko ina ya zama malami ne shugaba. To ma lokacin ya faɗi wannan, ya ce to don haka kai ɗin nan kai malami ne.
Mai aka bashi.
Ce to Allah ya taimaka ni ba malami ba.
Allah ya gano haka.
Sai ce to In ka ce kai ba malami ba ne, ka gaya mun, tun da mutumin da ya girme ka ya fi ka wayo.
Akramakallah. Haka sosai kuwa.
Ya fi ka kuma abu ga kuma karatu ga ilimi da sauransu. To saboda aka yi na ce to ka gayan mutum biyu da ka yadda su malam. Sai na ce na yadda da Malam Abbas Habib malami ne, na yadda da Malam Jafar malami ne. Sai ce wallahi duk su suka ce sun yadda kai malami ne, in riƙe ka sun da san da zai tafi
Shikenan ya maka wayo, dama ka ce babba.
Hakan dai ba zan yi ba. To muka fara ɗora Alai Sharo. To daga wannan ya zamanto ainihi wasu ma malaman da suka zo, ba zan kama suna ba na so.
Allahu
Akwai malaman da suka zo da na sa su a majalisar malamai ta ƙasa, wallahi sai da aka ban kwari na je na amsa, kuma yanzu ne shugabanni.
Allahu akbar.
Ko ka gani?
Allahu akbar. Allah.
Ka ga a lokacin ana da na daka na ki kare su, sai ya zama an ce mun ainihi a ba a yadda da su ba ko yan shi'a ne ko na ce ba haka ba ne malam. Wannan gaskiyar lamari ce ni a wuri na yadda malamai ne kuma za su taimaka wa ƙungiyar nan. To alhamdulillahi a wannan lokacin duk da muka tafiyar da ƙungiyar Izala har zuwa inda ƙungiyar ta zo rabuwa, duka ainihi muna ciki, kuma muna gode wa Allah har yau ina jin daɗin wannan. Ban goyi bayan ƙungiya ta tsage gida biyu ba, waɗannan kowa ya sani.
Allah.
Sa'annan kuma a wannan lokacin da ake ƙoƙarin ta tsage, Mu ne daga jihar Kano muke tafiya mu je wa'azin Kaduna, mu je na Jos, kuma mu yi musu wa'azi.
Allahu.
Cewar ku mu shiga kuma mitin mu gaya musu ba daidai ba ne, ku zo a haɗu. Allah maɗaukakin sarki dai ya kaddara wannan. Saboda haka kuma shi sa lokacin da aka ce da mu an haɗu a tafi Dutse a yi wa'azi, muka ci. Domin mu mun fi tunanin haɗuwar. To an yi ƙoƙarin haɗuwa ta Allah ne ya tsare. A samu ɓangare uku sai muka ci.
Ta uku ma ba biyun ba.
Ta uku Dole. Sabida me? Mu mun daina zuwa ɓangaren Kaduna, an ce mu munafukai ne. Mun daina zuwa ɓangaren Jos, an ce munafukai ne. Sai da sai muka tsaya, sai kenan in za ka gayyace mu wa'azi sai ka ce kana gayyatar majalisar malamai ta Kano.
Ta.
To sai zaman Yawwa, muna da mutane Kaduna, muna da su ainihi Yobe, muna da su ainihi a Maiduguri, muna da su a Lagos, muna tafiya wurare muna wa'azi.
Kaga kamar ku ne na uku kenan.
To sai aka fara cewa mu haɗa wani wa'azi da za mu gayyato 'yan jihohin. To sai muka zauna muka yi shawara cewar gaskiya ba za mu yi ba.
Allah.
Domin in mun yi tafiya ta uku kenan.
Gaskiya ne.
Sai muka ce a soke majalisar malaman ta Kano ma, a daina kiran mu ba
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kawai in za ka kira wa'azi, kawai ka ce ka kira malamai daga Kano. To wannan Allah ya taimaka ba a samu Ta ukun ba.
Na uku, ta ukun ba. Da a ce shugabancin ne a gaban ku kuma da shi kenan.
Sai ya zama na uku.
Saboda ku shugabanci wannan tafiyar.
The same, wasu suna ganin kamar wani abu ne mun yi majalisar ta'awun. Har yanzu ba ci aka yi ko an rusa ba ko an yi, amma mun ja da ba dan irin wa'annan sun fara shigowa.
Kamar a jihar Kano, kamar ko nawa ne manya-manya wanda kuke cikin wannan tafiyar?
Wanda muke kaga
Wadda kamar ba sa ɓangaren can, ba sa ɓangaren can, sun tsaya dai haka.
Lokacin nan ba ma nan, kaga akwai ni, akwai Malam Abubakar Umar Rijiyar Lemo, akwai Malam Abubakar Husaini, akwai Dr. Sani, akwai Malam Ja'far Mahmud Adam, aini akwai wannan
Kamar Malam Abdulwahab baya nan lokacin?
A Malam Abdullahi ai bai taɓa ma shiga cikin ƙungiyar Izala Ai sai bayan ya dawo daga karatu, sannan ƙungiya ma ta riga ta rabu.
gaba ɗaya ma.
To sai da haka kawai wannan ya gayyace shi je, wannan ya gayyace shi je in ya samu dama.
Haka.
Shi ai bai cikin wanda yake cikin wannan kurkukun da muka sha wahala.
Allahu akbar.
To wa'annan duka muna zaune tare da su, wa'anda yake mu muke tafiya muke wa'azuzzukan mu da sauran wa'anda suka yi su Malam Abdullahi Getso, su duka irin wa'annan suna tafiya ainihi irin tamu, su Malam Muhammad bin Usman, duka suna nan su haka muka yi ta wannan tafiyar. To wanda daga baya kuma wasu dalilai suka sa muka kafa ta'awun a jihar Kano. To ita ma ta kusa ta kubuce, Allah ya ƙwace mu. To mun kafa majalisar ta'awun ne saboda ganin cewar wato mun fara shiga rigingimun da sun shafi siyasa. To sai ake cewa to ai mu yanzu ya kamata a bi mu daidai a buge. Tunda in an buge, ma'ana ko a siyasance ko a gaske, to in an wannan za a yi mana rauni sai da mun fi gaddama. To wannan isa muka kafa majalisar ta'awun aini tare da shawarwarin kamar shi Dr. Ahmad. Gaskiya Dr. Ahmad ba Allah ya saka da alheri, har gida ya zo gida na fi so 10 don cewar ya kamata ba a haɗa kai kusan me za Mu iyaye ne, ba mu muke so mu haɗu ba.
Allahu akbar, dattijan ƙwarai.
Wannan ya sa muka kafa majalisar ta'awun bai du'atu salfiyin, wanda ita daman hadafinta shine haɗa kan ahli sunna da kiyaye martabarsu. To wannan ya sa muka kafa joint committee, shi kuma muka yi dukkan majalis muka ƙididdige su, muka san su, muka ɗora su a kai. To wannan shi ta ma majalisar ta'awun mutane da yawa sun yi sha'awar ta yadda ike mu ba ruwan mu ka Izala Jos, Izala Kaduna, zo mu tafi, kana da'awa, kana Islam Foundation, zo mu tafi, kana ko ina kyan ahli sunna ne.
Shikenan.
To wannan da muka yi ƙarfi kuma da yawa, sai da aka si kenan sai ya zaman to na san Bauchi sun nemi cewa suka fata awon, muka ce a kar ku sa wani suna, ba mu son mu kuma haɗa wani abu wanda zai haɗa ƙasan nan sai ya zama rabuwar kai ne.
Gaskiya ne, sai a zama na ukun dai da aka ƙi.
Yawwa. To wannan muka zauna ba mu yi zama na uku ba, amma kuma ba mu kuɓuta daga cewa waɗansu suna ganin suna haska ta'awun rival ce ta ma'izala, sai da haka da sauransu. Wasu kuma suna ga majalisar ta'awun siyasa ce, majalisar ta'awun kaza ce, wanda waɗannan abubuwan ma suka sa daga baya tun da mun ga dai an kai gaci, Allah ya tserar da mu daga abubuwa masu dama. Ainihi mun fuskanci ƙalubale ko irin kashe su Malam Jafar, dole majalisar ta'awun ita ta ɗauki gabaran abubuwan da za ta iya yi. To sai ya zamanto ita ma muna nan muna zaune haka dai kada ranka da hau, sai da in kai wasa yanzu nan sai shedan ya shiga. To wayannan da yawa abubuwa da muka kafa irin su Alwafa, abubuwa suna nan da yawa wayanda an kafa bayan karantarwar majalis da wayar da kan jama'a. At least dai mun nuna.
Mutane da ta'awun muka nuna mutane ma meye siyasar, me ya kamata su fahimta. Domin ni daga cikin ra'ayina, ni ba ni da ra'ayin ahalus sunna su dunkule su je su shiga wata jam'iyya dai.
Allah.
Wannan ni a wurina har gobe shirme ne. In ta faɗi ya za ku yi?
Lalle kuwa shikenan a warwas.
Kuma su ba kan wata aƙida suke ba. Saboda haka idan son samu ne a ce ahalus sunna ko a wane fati suna nan, amma ka zama wakili na sunna.
Gaskiya. Na sunna haka. Haka.
Kar ka yadda a taɓa sunna.
To wannan wata hikima ce mai girman gaske.
Kuma ko da mutum ya zamanto baya tare da jam'iyyar ku, to ka kare shi, ka kare martabar, ba don komai ba, don ya zamanto cewar sunna ta tsira.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma idan i zamanto mun dunkule abu ɗaya, to abu ɗaya ranar da babu mai zami.
Haka. Akwai matsala. Gaskiya ne.
Idan ko muka zo muka ce mu soki junanmu don wannan ra'ayi na siyasa na me, to kuskure ne.
Haka.
Domin gabaki ɗaya sai mu rusa kanmu. In ni na soke ka, kai ka soke ni, wannan ya soki wannan, to duka mun rusa kanmu gaba ɗaya.
Wannan gaskiya ne.
Amma in ni ban soke ka ba, babu ruwana ma kawai a wane fa a wannan ku ƙyale shi, shi ya ga zai ra'ayin, kuma muna tattauna wani abun da shi, babu ruwanku, kawai mu dai mu ci gaba da ra'ayin mu tare da ku. Ba to sai ya maka sauƙi. To sai ya zamanto ka je ka fita da mutunci da daraja daga cikin ainihin abu.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Ba za a ga ainihi beken ku ba ko a kasa gane ku.
Haka a zarge ka da wani abu.
To wayannan abubuwan gaskiya suna da yawa, ba za su ɗauku a lokaci ƙanƙani ba.
Gaskiya.
Tunda rayuwar da ake zance magana ce ta shekara 40 da 'yan doriya.
Ba zai yi cikin mintuna 30 ba.
Yawwa, wa'annan kusan shekara 40 ɗin nan a cikin wa'annan gwagwarmaya muke. Tun mu ne za mu je ɗin wa'azi, akwai inda in za mu je sai an shirya ta ina za a gudu. Akwai inda za a kaɗa mana katse, akwai inda za a bi mu da hoge, akwai inda za a zo ma matan unguwa da mutan unguwar mai taɓarya mai muciya a biyo mu a kai da ƙyar.
Allah mai.
Kuma in ka zo in babur ne an sace,
Ba hanyar gudu.
ba ka iya gudu ba, sai dai ka gudu da kafa, kuma sai daga daddai a zo a ɗan tarkata abin da za a tarkata kuma a zo a watse.
Babu.
Har Allah ya taimake mu muka ci nasara, kuma mu muna ga Allah ba da nasara bisa yacce muka komo tsarin karantar da sunna kawai.
Haka.
Saboda haka tsarin yawanci an soke mu da farko. A sun izala tana da cewa mu ba ma son yawan zuwa wa'azi. Muka ce ku bari Kano mu muna ganin wa'azi kawai a dinka taruwa sati biyu, mako ɗaya, mako wata wata ba zai ware ba. Ku bar mu mu dinka karatun majalisi a littafi daga farko har ƙarshe a ƙare shi.
Ai ilimin tukun.
To haka za ka gani. Shi sa in muka zo sai littafi sabon majalisi sai a zo a ɗauko usulul salasa, shi za a zo a fara sawa tukunna. Sai da haka in an zo watakila a sa musu kitabut tauhid, watakila a zo ainihi a yi musu shari'i abin nan Fathul Majid din.
Haka.
So da aka haka turayen Fathul Majid sai da aka yi, sai da zama mutum uku ne su karanta, tunda daga bango an bango za a yi, ba zancen abu ba.
To.
Malam Jafar shi ya fara sai ya tafi karatu. Dr. Sani Dora sai ya tafi karatu. Sai ni na ci gaba na karasa, ni ne na ƙara sauke Fathul Majid.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda abin da muke yi to kaga karatu ake, ga littafi an ja an fassara, ina musu.
Alhamdulillah. Babu musu. Ga hujja.
To kuma sannan aini daga baya wuce kamar cika faɗa na da karatun Riyadus Salihin, akwai abin da yasa da yawa na mai da majalis karatun Riyadus Salihin. Wato mun zo muna karantar da aƙida. To sai kuma ya zamanto mutum ya fahimci aƙida amma a gurgunce.
To.
Sai ya dinka ɗauka babu ladabi, ba na gaba babu na baya.
Eh.
Saboda haka sai ya zamanto matsaloli. Allah ya ji kan shi Amin Dini ce wannan ni abin da naku na izala abin da yake damuna, sai mun zo gaisa mutum ya riƙe hannuna ya jijjiga da ƙarfi, shi yaro ni na fara girma.
Gaskiya ne.
To kai gaba ɗaya sai muka sa Riyadus Salihin wanda zai zo da adab, shi kuma sai ya zamanto muna sumuzin ɗin kaifin ahlus sunna, muna rage kaifin zafin.
Allahu akbar. Wannan zafin kan.
Zafin kan sai ya zamanto to sai Kano ta zama waton wata jiha ce, ba dan ina ciki kar a ce na yabi garinmu, a ba haka ba, amma jiha ce mu'tadila akan harkar aƙida.
Allahu akbar. Allahu akbar.
So da zaka tarar da mutum ainihi yana da aƙida kuma yana iya fahimtar abubuwa, kuma an sassaƙe zafe-zafen. Dan da sunanmu ainihi da mu da su kan da har da Malam Hussein guragu,
A'a to saboda me?
ba ma cin yanka, muna cin yanka kai.
Au to. To saboda haka ba ku da zafi ba ku ma cika eh.
A ya da za ce yawwa mu ba mu yadda zancen cin yanka, ba mu yadda Cewar a ce ka je ƙasar musulmi kana cewa wa yanka, waye kai ka waye ba ka yi zanen tambaya. To yanzu a hankali a hankali abun ya bani shi da ba yanda za a yi dan sai ka san wai wa yake yankawa.
Gaskiya ne.
Amma alhamdulillah mutane sun waye.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Takaice abubuwa ne gaskiya masu nisa babu, sai dai mu ce kawai mu gode wa Allah kuma mu gode wa juhud din shi, musamman shi Abubakar Mahmud Gumi.
Allah
shi ya fi kowa taran mana kaifin.
Tun farko kenan.
Tun farko kenan. Ko nan ma muna ca muna gode ma Allah wal Kalarawi.
To Allahu akbar.
Domin yana kama a shiririta, amma abinda ba za mu iya faɗa ba ya faɗa, kunnan ya ji.
Kunne ya ji, gaskiya ne.
Mu mun faɗa ce wani ma ya riga mu.
Wani ya gashi kenan.
Haka nan ainihi waton kuma ita ƙungiyar Jama'atu za ta bi da Kamata suna wani abu ta yi muhimmi da bata ɗebo da zafi ba. Aka zo aka ce to kowa wuta, sai aka fara tsaya, ni wallahi ba dawwama zan ba, to ni kuma ainihin a gefen wuta nake, ma'ana kawai a zuba mutane To in suka ji zafi sai kowa ya tantance kansa.
gaba ɗaya kawai. Gaskiya ne.
Sai aka zo mu ko muna tantance ai to mun ji wannan biɗa ne, wannan kuma kafircin ne, wannan kuma kaza ne. Shikenan da aka ebo su dan gungun suka ce kowa ma wuta kawai, to shi kowa ma kafiri ne. To sai aka fara tunanin ya za a yi. To da aka ji ce gara wa'annan da ɗan sauƙi sauƙi sai aka yi ta lallaɓuwa wajen mu.
Shikenan.
To sai ya zamanto an samu ci gaba Alhamdulillah.
rinjaye haka.
Isa da aka shi sa ita kanta ƙungiya din a wannan abin da wasu ke kallo kamar kuskure ne, ni ba na ganin abin da ƙungiyar Izala ta yi a farkon nan na aini kuɗin goro kuskure ne. A iya ilimin su kenan.
Gaskiya ne.
Kuma shi zai warware mana matsala.
Kuma da kyakkyawar
warware mana din mu ɗin da ake gani muke wani tantancewa aka yadda ma din. Ai da tun farko suna tantancewa ba za a yadda ba.
Gaskiya ne.
In ka zo kawai ka ce kowa barawo ne a caje shi, to shi kenan sai ka ji wacce wallahi ni babu abu ne ce to ni kuma wallahi fan 10 na sata ga kayan ku dan Allah ƙyale. Sai kowa ya sai a warware abu.
An warware, gaskiya ne. To akar makallahu gashi dai yau ɗin ma kamar kullum, shi yasa na ce da a ce za a ba mu lokacin wataƙila gidan Sunna TV gaba ɗaya a ce kai kaɗai za mu yi tattaunawa da kai, wataƙila sai a yi wata ana ta yi. To amma dai ina jin ɗan abin da masu kallo suka ji, watakil abin da shirin manufar shirin watakil zai kai gare su na su ji su ma su jajirce su san cewar fa an sha gwagwarmaya, ba wai haka kawai aka kawo wannan yanayi da ake ciki ba a yanzu. An sha wahala tun da gashi babur ɗin ma an sace, tayan ma wataƙila an sa adda an yanka, duwatsu ko da aka sha ba sa ƙidayuwa. To muna fata dai Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Idan Allah ya taimake mu mun sake samun wata dama ko ka taimaka ka ba mu dama, to insha Allahu za mu ci gaba domin a isar da manufar na cewar matasa musamman maza da mata su fahimci yadda rayuwa take, su ji yadda aka sha gwagwarmaya a cikin wannan ƙasa da irin gudunmawa da aka bayar a wannan addini namu wanda da shi ne muke tinƙaho a kullum. A nan dai dole a karmakalla ina jin a wannan makon kam sai a yi sallama da masu sauraro, watakila an samu wata dama kuma gidan ya ba mu wata dama sai mu zo mu ci gaba.
To tare da fatan alkhairi da kuma gode muku bisa ƙoƙarin da kuka yi da ita kanta gidan wannan TV namu mai albarka, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, shirin Magada Annabawa kenan da ya zo muku daga wannan gida mai albarka, wadda kuka ji mu kusan satuttuka uku tare da shehin malamin wato Malam Abba Koki, wadda muka tattauna abubuwa daban-daban. Gashi ya kwaso abubuwa kan masu faɗin gaske wadda ba don ƙarancin lokaci ba kamar yadda nake ta faɗa kullum, da a ce za a ba mu ma gidan gabaki ɗaya to da ina jin sai an yi satuttuka ana tattaunawa, saboda magana ce kamar yadda yake faɗi ta shekara 40 da wani abu. Kaga a ce a cikin mako ɗaya, biyu, uku an gama kam lalle ba za yiwu ba, ba abu ne mai yiwuwa ba. Saboda haka dai dole ku yi haƙuri sai kuma yadda Allah ya yi, idan an samu wani damar insha Allah za a ci gaba saboda mu ji yadda rayuwar ta kasance. Amma dai a yanzu kam dole mu gintsa shirin a nan a madadin gidan ko shi babban malamin namu da ya taimaka ya ba mu dama muka zo muka yi wannan tattaunawa, muna yi masa godiya. Sai kuma gidan Sunna TV ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, shi shugaban gidan wato Dr. Ibrahim Adam Disina, Malam Musa da ya tallafa wajen Kawo muku wannan shiri, Malam Ashiru Shehu Kacako, ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe don jin wani sabon shirin in mai duka ya kai mu. Bisalam.